Ba arifi ba ne, zance ke da Allah. Amma da Musan Samiri ce masa, wai kai ka taɓa ganin Allah? Ce ka je in nuna ma kansa da kansa, ka zo ka nuna mana shi. Kawai sai ya tafi dutsen Ɗuri Sina haka kawai, ina annabin Allah, wai ita ba shi Allah ma zai je ya gani. Da ije sai da ice dutsen, sai zuwa ta ba to anya kuwa abin nan zai yi. Sai da Allah ce, ya Musa, isi ma'a ma aqulu laka, ci abin da zan ce ma, ya ka zo da buƙata gun Allah da bai da babu komai, ina da shi, faɗin baka. Shi araba akwai na wuce, faɗi faɗi, ni ina da amsar da zan baka. Ice Allah abu bakwai ne. Ice ga mun su tare da nafi ka sani. Ice Allah, me yasa baka da aure? Allah, me yasa baka da ɗa? Allah, me yasa baka bacci? Allah sa me yasa baka cin abinci? Kuma wannan lokacin akwai daɗi abincin. Yake Allah bai ke gaya wannan. Ƙarshe ce rabbi arini anzur ilaika, haka Qur'ani ya ce. Allah nuna mun in ganka yanda kake. Ka duba girman annabin Allah, har ya so ma iga sirrin Allah fa ko inni anastu naran a waccan suras ba ka ya ce ba, da ice da matarsa Asma'u da tana neman wuta, ce na tsinka wuta ga ta can, ko ba wutar bace. Yana zuwa Allah ya ce, ya ce ya Musa, ana Allahu la ilaha illa ana, haka ya ce masa. To kaga in ka duba za ga shi Qur'ani in ya gaya ma can sai ya ɗauko ya gaya ma nan dan ya seta ka, seta ka yake so yi. Kaga Annabi Musa haka ya ce da Allah, sai Allah ce Musa lan tarani, ba za a ganni ba, amma ban kore ba duka ba. Dutsen na Ɗuri Sina'a, a gefensa akwai itaciyar ƙaya, a tsakiyar dutsen da ƙayar akwai ƙofa. In ka tsaya za ka gansu, in ka gano ƙofar to ka tsaya. In kana Musa, dutsen yana dutsen, bishiyar tana bishiyar, ni Allah zan shigo ta cikin wannan ƙofar za ka gani. Annabi Musa ce to ya rabi, ya to zai hausa. Allah ce Musa fa kala ana alaika innaka bil wadil muqaddas du'a, kwabe silifanka a nan za mu gana da kai da takalmi ka ku cire. In kwabe sa haka izi bas. Ya hau dutsen, ije alwala, ya sallah raka'a biyu, ya zama huɗu irin zaman da wannan malamin ya shine zaman huɗu. Ya haka ya gano ƙofa, ice Jibrilu, wallahi ga ƙofa. Ice ka ganta? Ice to zan tafi yanda kuka da Allah na ji. Ice ka tsaya mun. Ice in na narke ka tattara ni. Yace au narkewa ake? Ce zaka gani. Kaga wannan fa annabin Allah ne fa, annabin Allah ne mai zance da Allah, Allah gafarta mana. Amma da ike akwai wasu abubuwa tsakanin ma'arifa, kaga shi gani yake kawai da ya ce Allah ya ce gani, sai Allah ya haska ma wani abu. Ya zo ya zama hudun yana ta kai kawo, ashe narkewa ake ba narkewa, Jibril ne tsokana ta ike ya akai. Kawai shi kenan da Allah izo falan ma ta jalla rabbahu jabali ja'alau dakkan wa harra Musa sa'ika, haka Qur'ani ya ce. Falan ma ta jalla rabbahu, yayin da Allah ya hau kan dutsen ya tajalli kansa, ja'alahu dakkan, Allah ya ce dutsen ki zama tamkar fulawa ma ta gazar-gazar. Kaga dai fulawan ka taba ta akwai gazar-gazar a ciki, to gazar-gazar ta zama. Wa kharra Musa, Musa ya faɗi sa'iqa, Qur'ani ce su ma sai ya rinka nitsewa cikin taban dutsen, yana wani irin kakaki, sai da ya kwana 3 kawai in ya busa sai ƙurar dutsen ta rinka fitowa daga bakinsa da hancinsa. Sai da ya kwana 3 falan ma a faƙa, Qur'ani ya ce da ya farka sai ya ce Allah na tuba, ni ne farkon masu sallamawa. Da ya far jawo jikinsa daga dutsen yana gangarowa gudu gudu ike ina waiwayin dutsen yana gudu kamar wanda ya biyo shi. Yana zuwa duk da zai shiga gida, Jibrilu ce tsaya, ka gan shi? Na ce a'a. Ya ɓata rai, ce Allah ya ga annabi Allah ne ya ɓata rai. To ai ya san bai gan shi din ba. Ka ga Jibril, kalla alaka Jibril da Allah, bai taɓa ganin Allahu ba, kuma duk girman nan na Jibrilu, amma ce ka gan ce ban gan shi ba. Ce to wannan takalman ka ne Allah ce a biyo ka da su, wannan hular ka ce, wannan rawanin ka ne. Yace eh na wani eh a gani. Sai yake cewa Jibrilu kai fa annabi ne, wannan wasan tsakanin mu ni ba na son wasa. Ka san shi Annabi Musa baya dariya sosai. Wa Jibrilu zo zai zole shi, ya shiga gida. Annabi Haruna ce Musa daga ina ko kallon sa ya shiga cikin daki, kwanansa 3 bai fito ba, yana cikin abun nan. Da Jibrilu ya kama wani wahayi na attaura, sai ce aka ne, sai ce wallahi ai ni ma na janye, na ce da Allah ma ka bar kanka a rufanka kan ma ka nuna kai. To ka gani, to dan Allah in wannan annabin Allah ne haka, Shehu Ibrahim ba haka yake ba. Kuma duk wani wanda zai fito wai kana da ɗalibi ka bashi tarbiyya, wai su wai imtihan da za a mutu sai a nuna waya fa in ya fito sai a ce mai wannan. Kaga to kai malamin da ka bashi kai ka batar da shi. Kuma shi yaron dama kawai sai ce Allah ce, sai ce kai fa, sai ce shi ma shi ne.
Kaga an samu shirka ma Allah ya law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Aka Qur'ani ce in allolin suka zama da yawa, tsari sai ya ɓaci na halitta. To wani sa ce ne ni sa, wani sa ce wani Allah sa mutane na wallahi blue zan yi. Ba haka ba ne? Kowa ba zai irin na kowa ba ai. Amma Allah ce illallah, ce ni kaɗai ne nake kirkira abin da na ga dama kirkire shi. Ka gani? Kuma in ka ce shi malamin wa, shi ma ya ce Allah ne, sai a ce to kowa zama Allah. Kaga kuskure ne wannan, kowa kuskure ne wannan, shirka ne. Ko Shehu Ibrahim bai ce ai haka ba. Ku rinka janyowa kawai ana za mu yan Tijjaniya. Ita kuma faida nan abu bakwai ce faida. Shehu Ibrahim ya kira Shehu Naziru, ina rashin lafiya asibitin London, ice Naziru zo, baba gani, ce zan baka wasiya. Ice Naziru, ice na'am. Ice ka riƙe Allah shi kadai ne, ka ga girmansa, ka ji kunyarsa, ka ji nauyinsa, ka ji ko? Ice eh. Bayan haka ka riƙe Annabi Muhammadu, rintsi ka riƙe manzo Allah, ka ji nauyin annabi, ka ga girman annabi, da an taba shi ana faɗarsa ka ji hantsi, ka ji zuciyarka. Ice wa waqiru wa azimu, ka ji nauyin annabi kuma ka ga girman annabi a idanka da zuciyarka. Wannan masu abun ne fa suke faɗa haka. Shebura abun ne ya faɗa kenan. To da Allah do annabi wannan yayi wa ɗansa wannan, kai mara uba in ka ji mai uba yana wa ɗansa faɗa, ba za ka ɗauka ba? Kaga ɗauka za ka yi. Amma kawai shi kenan mutane sai ku zo kawai ku je ku yi yan abubuwanku, sai ku zo ku rinka cewa kaza, su halatta zina, su halatta luwaɗi, su halatta komai ba halatta suke ba. To me fa'idar wannan abu? Qur'ani ya zo hana. Kaga a nan ka karyata Allah, ka karyata manzo Allah, ka karyata shehunan ma gaba ɗaya. Ai wannan ba haka ake ba. Tsarin abun da ake na wannan mu ba mu usulin ma, amma ba wannan shirman ake ba. Allah ba wannan tsarin ake bi ba, can ma ba wannan tsarin. Tunda yanzu ka ce kai Allah ne, in na tambaye ka yanzu misali na ce kaga dai annaba 124,000 sun wafati, annaba 313 sun wafati, wa Allah zai ƙyale? Ko akwai shi? Da akwai wanda ba zai wafati, manzon Allah ba zai ba. Aiko masa aka yi, Allah ya ce yana gaida kai, Jibrili ce Allah ce ya tsaro ma shekara 63 ta cika, in kana so ka dagunsa to, in kuma ba yanzu ba, ni dai na kasa kona tafi. Ce zo Jibril, ya za ka tafi? Ce Allah bai ce in tsaka ban amsa ba, kawai kai nazari. Shi ba haka aka ce masa ma, kan ma ya ba da amsa a lokacin da aka zo aka kama magana, a'a kawai ije ya nazari. Ya ce a tsaya Jibril, ina shauƙin koma ga Ubangiji na, ai na gama, ina so in tafi gun Ubangiji. Haka bai ce mafa saboda Allah. To ya zo ya fatin nan Annabi alaihi salatu wassalam. Sha Ahmad Tijani dan Maroko ne, ka san mahaifinsa Shak Muhammad, Shak Ahmad ibn Muhammad ibn Mukhtar, mahaifiyarsa a sai da Aisha. Ka san ƴaƴansa Muhammadu Kabiru da Muhammadu Sagir. Shi da Allah ma iratsa Shehu Tijjani, iratsa shi Annabi, iratsa shi, ya ratsa shi. Sai ce da matarsa ke haƙuri, wallahi na daina gane mace mace ce. Akai akai ice wallahi bayan da zan yi, ai dole in rabu da ita. Su ma kai ko yanzu aure ma kake so kai. To ba haka bari sunar ke, to sunar ke ta kai da kewa Allah wallahi. Ai kana jin su wa'annan waliyan fa daban suke, daban Allah ya halicce su wallahi. Ka gani? To amma da yawa fati kalli yanda aka rinka faɗuwa, ana birgima, ana waye, ana so dole aka tona kasa aka sashi. Shi Ibrahim ya ka san sunansa, ka san mahaifin shi Abdullahi da 'ya'yansa da yawa da jikoki da matansa. Sunan mahaifiyarsa sai da Aisha, shi ma sunanta kenan. Duk sun yi wafati. Shi malam da ya wafati, kalli abin da aka yi, bai ba ai ba, dole ana so aka sashi a ƙasa aka binne shi. In na tambaye ka dan Allah ga yin wace ce baba Allah, wace ce zaka ci da
Babu.
Baba sama ya babu? Eh, babansa ba, matarsa ba, ɗansa ba, ƴan uwansa ba, wace makabarta aka binne shi?
Babu.
Ɗan wace unguwa ne?
Babu. Na ƙara lafiya.
Kuma ku rinka rikita mana addini. Duk kun san wannan babu ga Allah, sun kori ga Allah wa'annan abubuwan, su kuma wa'annan duk suna da su. To me wani abun tashin hankali?
Kafaani iftikaran fi hayati wa ba'daha li anna nabi Mustafa khairu rusuli.
Abin da ya faɗa.
Wa anni Ubaidullahi atlu kitabahu.
Na'am.
Zalika fakarun ayyu fakarin ka.
Haka ya faɗa. To kaga shi ma abin da ya faɗa. Ice rayuwa ta duk dai gashi nan ya faɗa malam. To kaga a nan in ka duba za ka cewa su shehunan kai abin da kake tunanin sun yi, wallahi ba haka yake ba. Annabi Muhammadu suka riƙe. Allah ya riƙe su, ya ɗaga su, duniya take yi da su. Jirgin Ethiopia na shiga. Da na shiga jirgin Ethiopia sai na ga hoton Shehu Ibrahim a bayan sun manna haka. Kuma ko ba musulmai ba ne. Sai na ce kai shi wannan ya kai ka sai suka ce wannan ai ko ina da shi, shi wannan ba ko wallahi ka suka ce ka gani shi sa to shi ko ina inda baka zaton sa ma akwai shi. Na gaya ma wani fa shi ba ɗariƙa ike ba, shehun yake so. Kuma haka ne. Saboda haka ƴan uwa, duk wannan tambayoyi da ake na cewa kaza da kaza, yana da kyau gaskiya a gyara tafiyas, a gyara tafiyas.
Saka da
Tafiyar ba lokaci dama da lokacin ai na son wani bayani, amma ba lokaci. Amma ya kamata duk a tsaya ka ji, duk wanda yake batijja ne mu irinsa ne, ba za mu so ya faɗa illa ba, ba za mu so ya faɗa matsala ba, tunda mu mun fahimci abin yanda yake akwai. Kaga ba daɗi mutumin da yake musulmi izo ringa ikirari yana sa ana zagin shehunansa. Kuna kallo a rediyo sai mutum ya fito ya faɗi magana akan Shehu Ibrahim mara kyau, duk kuna kallon, kuma su ne suke janyo shi fa munafikin sai ya koma bayan shi yaron sai ya laɓe haka, sai ce ga abin da shehun ya koya musu, tsaya ku ji a bakinsa kawai, sai a tununo yaron. Shi ya koya ma wannan? Ba shi ya koya masa ba. Saboda haka duk wanda zai irin wannan abun, abu ne da bai kamata ba. Allah ka tsare mu, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku. Wannan gari Allah ka sa albarka cikinsa, dukkan abin ki Allah ka waje da shi. Wannan ka sirri wannan majalisi Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya bukatunsu, iyayensu Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya, wanda suka rasu Allah ka ci kansu, Allah gafarta musu, Allah ka sa sun huta. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa, Allah ya kaddara muku ganin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasi'al a'ta'i, ya arhamar du'afa'i, ya rafi'as sama'i, ya sari'al jaza'i, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kasirul wafa'i, ya latif lima yasha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashakuru, ya mazkuru, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Duk wanda suke nan Allah ya biya bukatunsu. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Masu sana'a Allah ka sa mata albarka, mara sana'a Allah ka bashi, mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi, mai jari Allah ka sa albarka, mara jari Allah ka bashi. Samari Allah ka aiko da abin da za a aure, a samu mata nagari, 'yan mata zawarori Allah ka aurar da su ga mazaje nagari, masu aure masu ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sauka lafiya, wanda ba su da shi kuma Allah ka ba su. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma.